Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Mummunai jarrabawa a waɗansu wurare na duniya, wato wannan na nuna kafirai na da gaskiya. Kafirai ba su da gaskiya, Amerika ba su da gaskiya, Rasha haka, Isra'ila haka. Ƙarya suke, ba kan addinin gaske suke ba. Har yau Amerika ba ta gabatar da duniya kwakwaran dalilin da yasa take yakan Afghanistan ba. Tana yakar ta yaƙin da babu dalili. To kaga kowa ya san cin zali ne, kuma kowa ya san wannan shine terrorism na ƙarshe, ta'addanci na ƙarshe kenan, ka yaƙi mutum baka da dalilin ya kasa. Hatta a ka'idojin su na Majalisar Ɗinkin Duniya ba su bayar da dalilin da yasa su yaƙe su. Kuma ƴan kurkuku da aka kama daga ƙasashen Laraba daban da ƙasashen Cece ne da ina ne, wanda ƴan Northern Alliance suka kama su, aka tsare su a kurkuku, suka yi bore suna nema su kwaci kansu. Sun samu makamai fa sun fara yakan waɗanda suka kama suka kulle su za su fita. America ta zo da bam ta jefa musu daga sama, mutum 400 gaba ɗaya suka mutu a jiya. Wani ta'addanci ya fannin kuma a duniya. To amma yanzu waɗansu gafalallu daga cikin musulman suna ganin abin da America ta yi daidai ne, abin da mutanen Afghanistan suka yi kuma ba daidai ba ne ba. Mutane ne ba aka so aka je aka yake su, ba wani dalili da aka gabatar a duniya. To amma dai mun ne muna da cikakkiyar masana da cewa komai Ubangiji ya gudanar akwai hikima a ciki, sawa'un mun fahimce ta ko ba mu fahimce ta ba. Ko muna da cikakkiyar sanin cewa duk ƙarfin mai ƙarfi zai zo ya rushe, ba a taɓa yin abu ya dawwama ba, zai zo ya rushe, lokacin rushe wanda ya kawai bai yi ba. Kuma dukkan sabubba sun taru waɗanda suke nuna lallai ko an ki ko an so ko sai Amerika ta rushe, sai ta wargaje. Sabubba da suke sa kowace al'umma ta rushe sun cika a Amerika. Domin dukkan inda fasadi yayi yawa, dukkan inda barna ta yi yawa, ayyukan ta'addanci suka yi yawa, shaye-shaye yayi yawa, zinace zinace yayi yawa, fyaɗe ga yara har ƙanana 'yan shekara 11 ana musu fyaɗe. Bincike ya nuna duk wata mace a Amerika da ta zama baliga ko take yar shekara 20 a duniya, cikin kowace mace guda huɗu to ɗaya an taɓa mata fyaɗe a tarihinta. Wani irin mutane ne waɗannan dabbobi kawai, yadda ka san dabbobi a dajin Allah fa haka suke, amma sai su ruɗu waɗansu daga cikin mu. Allah gane da mu, Allah fahimta. To kaga dalilin rushe wasu duk yanzu babu wata kasa a duniya ko ta musulmai ko ta kafirai face suna tana riƙe da Amerika a cikin zuciyarta. Duk wanda suka goyi bayan ta sun goyi bayan ta ne domin jin tsoron kar ta musu ta'addanci, amma ba dan suna son Amerika ba, ba dan sun gamsu ba cewa Amerika da gaske take, tana da gaskiya.